Wani aiki ya fi falala ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce as-salatu li waqtiha, ayi sallah akan lokaci. Kaga amsar da annabi ya bashi, sabanin amsar da annabi ya bamu Abu Zar al-Ghifari. Qultu, sai nace, summa ayyu, sai wanne? Qala, sai annabi ya ce birrul walidaini, kirki ga iyaye. Qala qultu summa ayyu, sai wanne? Sai annabi ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi a hanyar Allah. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da sallah, sai kirki ga iyaye, to sannan kuma jihadi, wanda ya dace da wancan tambayar da wani mutum ya mar, hadisin Abdullah bin Mas'ud har yanzu. Shine Abdullah bin Mas'ud ya ce fama taraktu astaziduhu, ban bari ba ina ta neman ƙarin sa, ina neman ƙarin bayanin annabi. Fama taraktu astaziduhu, ban bar neman ƙari ba, illa ir'a'an alaihi, face tausayi ga manzon Allah. Wato in ba dan yana tausayin annabi ba, shine ir'a'an alai, wato rifkan bin nabi sallallahu alaihi wasallam. In ba dan yana tausayin annabi ba, da sai ya tamar tambaya, sai wanne, sai wanne, sai wanne, annabi ya ta faɗa. To amma sai ya tausaya. Wato wannan shi yake nuna cewa shi yanda ya kamata a ce malami ya tausaya ma ɗalibi, shi ma ɗalibi ya kamata me ya tausaya wa malami. So kar ka zama mai yawan tambaya. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce saboda tausayin manzon Allah sai na bari daga guda uku ɗin nan sun ishe ni. Ka riwaya ta al-Imam Bukhari fa, inda yana babu fadli salati li waqtiha, babi musamman al-Imam Bukhari ya masa falalan kai sallah akan lokaci, hadisin 504 ya ce lawistazattuhu lazadani. Wannan yana Sahih Bukhari. Abdullahi bin Mas'ud ya ce da na nemi ƙarin annabi, wallahi da zai ƙara min. Da yake karanta da mu, wato annabi yana dauriya game da jahilcin mai tambaya. Kaga kenan Abdullahi bin Mas'ud da zai ci gaba da tambayoyin, sai wanne, sai wanne, annabi zai ta bashi amsa. Yace lawistazattuhu lazadani. To akwai riwaya da ta zo a Sahih Muslim, dan al-Imam Muslim ya kawo hadisai na Abdullahi bin Mas'ud daban-daban, wannan riwayar kuma a jere, hadisan 84. Wannan riwayar kuma ya ce qultu, na ce, ya nabiyallah, ya kai annabin Allah, ayyul a'mali aqrabu ila aljannati? To kaji tambayan kuma ta canza tsari. Wani aiki ne yafi kai mutum kusa da gidan aljanna? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala mawaqitiha, sallah akan lokutanta. Kaga wannan shi ya nuna ashe ba farkon lokacin ba. Abinda zai kai ka kusa da aljanna nan da nan shine ka riƙa sallah akan lokaci. Kar ka yadda lokaci ya wuce ba kai sallah ba. Kuma gaskiya ne, saboda ai mutumin da duk yake sallah, kamar yadda hadisi ya tabbata, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Wato idan kana so ka kusanci Allah, to za ka tsai da farilla ne. Wannan shine abu na farko. Amma nafila yana daɗa sa ka je kusa da Allah. Wanda ya je kusa da Allah shi yake samun aljanna. Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi kusantar da mutum ga aljanna? Sai annabi ya ce yin sallah akan lokuta. Lokuta, ashe ba sallah ɗaya ba. Qultu, sai na ce, wa maza ya nabiyallah, da kuma me? Kala, sai annabi ya ce birrul walidaini, kirki ga iyaye. Qultu, sai na ce, wa maza, da kuma me, ya nabiyallah, ya kai annabin Allah? Sai annabi ya ce al jihadu fi sabilillah. To wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud shi ya fassara mana abin da ake nufi da falala. Kaga duk waɗancan riwayoyi ana cewa wani aiki ya fi falala. Me ake nufi da falala? Aikin da zai kai ka aljanna nan da nan. Kaga wannan ma annabi ne da kansa ya fassara. Annabi ya fassara mana abin da ake nufi da mafi falala. Aiki mafi falala shine aikin da nan da nan ya kai mutum aljanna. Allah ka samu dace da su. To akwai riwaya da ta zo a Sahih Muslim har yanzu, hadisin 85, yana gaban wancan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzon Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah? To kaji kuma tambayan ta canza tsari. Daga cikin ayyuka wani aiki Allah ya fi so?
To kaga nan ma har yanzu ya fassara mana abin da ake nufi da falala. Idan aka ce aiki mafi falala, aikin da nan da ne ya kai ka aljanna, aikin da Allah ya fi so. Kuma wannan ba duk annabi ne ya faɗa. Kuma Abdullah bin Mas'ud shi yake canza tambayar saboda ya fahimci abin da annabi yake nufi da afdalu. Me ake nufi da mafi falala? Sai ya sake tambaya annabi ya ce, ya Rasulallah, wani aiki ya fi kai mutum aljanna? Sai annabi ya bashi nafsul jawab. Wancan amsa ta farko annabi sake gaya mar. To sai sake dawa ya ce, to ya Rasulallah, wani aiki Allah ya fi so? Sai annabi sake bashi amsa, as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokaci. Sai na ce, summa ayyu, sai wanne? Sai annabi ce, summa birrul walidaini, kirki ga iyaye. Summa ayyu, sai na ce, sai wanne? Sai annabi ce, summa al-jihadu fi sabilillah. Kaga Abdullahi bin Mas'ud sai ya gane wannan wata hikima ce ta gane ma'anar kalma da ta fito daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce mafi falalan ayyuka, to ba za a iya sanin me ake nufi da falala ba. Sai ya mata tambaya, to wani aiki ne ya fi saurin kai mutum aljanna? Sai annabi ya bashi wancan amsa. Sai ya gane ashe abin da ake nufi da mafi falalan ayyuka shine aikin da nan da nan ya kai ka aljanna. To sai sake tambayansa wani aiki Allah ya fi so, sai sake bashi wannan amsar har yanzu. Kaga sai ya nuna cewa abin da ake nufi da aiki mafi falala shine aikin da Allah yana so. To sai mutum na biyar shine Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya ba da labari irin na Abu Huraira da Abdullahi bin Hubushi. Kila an yi tambaya, kaga bai faɗi waye tambayan ba, ya Rasulullah, ayyun nasi afdalu, daga cikin mutane waye ya fi falala? To bari ka ji amsa kuma. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, mutumin da ya fi falala mu'minun, mutum ne mumini, mujahidun fi sabilillah, mai jihadi a hanyar Allah, bi nafsihi wa malihi, yana jihadin da ransa kuma yana jihadin da dukiyarsa. Kaga in ka lura amsar ta yi kama da waɗancan, don an ce mumini, kaga ya samu imani kenan. Kaga ya dace da amsar da annabi ya bayar a hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Hubushi da duk riwayar da aka samu. To sai annabi ya ce mumini mai jihadi. Kaga ka haɗa abu biyu, to wallahi duniya babu wanda ya fi ka, in ji manzon Allah. Wanda ya fi daraja shine mutumin da ke da imani kuma mujahidi. Sai annabi ya ba mu bayanin da ya kamata a ce mun gane, don ba mu buƙatar fassarar wani malami. Me ake nufi da jihadi? Sai annabi ya ce bi nafsihi wa malihi. Wallahi ka yi ƙoƙari ka ɓadda dukiyarka a hanyar Allah, za ka tashi a lahira cikin mafi darajar bayin Allah. Tunda ka riga ka yarda da Allah, ka yarda da annabi Muhammad, to ka salwantar da dukiyarka a hanyar Allah, an gama. A duniya babu ɗan adam da Allah ya fi so fiye da kai, in ji manzon Allah. To shine sai mai tambayar ya ce, summa man, sai waye? Kala, sai annabi ya ce, to mu'minun, shi wannan kuma mumini ne, amma kuma fi shi'ibin, ya bar gari ya koma kan tsauni, matsatsin duwatsu, mina shi'abi, ya daina zama a gari, ya daina zama a ƙauyuka, ya koma zama a daji. Me ya kai shi daji? Manzon Allah ya ce ya taqillah, saboda ya kiyaye Allah, wa yada'un nasa min sharrihi, saboda mutane su tsira daga sharrinsa. Manzon Allah ya ba da wannan amsa. Kuma wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri shi ma fa riwayar muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, afdalun nasi mu'minun mujahidun fi bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Babi guda al-Imam Bukhari yayi, babi wanda annabi da kansa ya bayyana mutumin da ya fi daraja a musulunci karkab shine wanda ya yi imani da Allah kuma yana batar da dukiyarsa ta wajen hidima ga addinin Allah. Kaga da ka ce ai to ai ba a jihadi, sai annabi ya fassara bi nafsihi wa malihi, da ya jihadi da ransa, ya jihadi da dukiyarsa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil jihadi war ribat, hadisin 1888. Akwai riwaya da aka samu ta Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa Qala rajulun, wani mutum yayi tambaya har yanzu, wanda duk hadisin mutum guda ne, hadisin Abu Sa'id al-Khudri: ayyun nasi afdalu ya Rasulullah? Daga mutane wa ya fi falala? Sai annabi ba da wancan amsa: mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Mutum ne ya yi imani da Allah, yana jihadi da dukiyarsa da ransa. Summa man? Za ka ce to sai wa? Sai annabi ya ce summa rajulun mu'tazilun, sai mutumin da ya ƙaurace ma gari, ya koma shi'ibin min shi'abi, ya koma matsatsin dutse, yana zama a kungurmin daji, ya abudu rabbahu, yana bautar Allah, wa yada'un nasa min sharrihi, yayi watsi da mutane saboda kar mutane su cutu da shi. To wannan malamai suke cewa annabi ya faɗa ne saboda bayanin ƙarshen duniya, ba farkon duniya ba. Shi yasa kamar in ka dubi sharhin al-Imam Muslim, manzon Allah yake ce, wato wannan abin da annabi ya faɗa, al-Imam Nawawi ya ce hadha amun makhsusun, wato haza min afdalin nasi, ba wai huwa afdalun nasi ba. Wa illa aslan abin da malamai suka tabbatar, al-ulama'u afdalu. A duniya babu wanda darajarsa ta kai ta malamai, wa kadha siddiqun, da kuma as-siddiquna as-salihun, wanda alqur'ani ya jera kama ja'at bihi hadis, wanda an samu hadisai da yawa. To waɗannan riwayoyi na mutum biyar kenan, wanda sun kai, babu shakka sun kai mutum shida. Wannan dukkan su guda biyar da na ƙirga sun inganta daga Annabi Muhammad, kuma galibin su ma muttafaqun alaiha. Za ka samu a Sahih Bukhari, za ka samu a Sahih Muslim. To a nan mutumin da bai san tsarin karantarwan Annabi Muhammad ba, sai ya ɗauka to annabi yana tufka da warwara. Ba haka ba ne. Manzon Allah bai taɓa tufka da warwara ba. Ba a taɓa samun maganar annabi ta warware maganarsa ba, sai dai a samu kai baka.